Assalamu alaikum mabiya wannan channel namu. A bidiyon mu na ɗauke ne da jerin wasu daga cikin jaruman Kannywood mata waɗanda tauraruwarsu ke haskawa. Waɗanda wannan jarumai wasu sun kasance sun jima a wannan masana'anta, wasu kuma ba su jima da shigowa wannan masana'anta ba. Amma har yanzu tauraruwarsu na ci gaba da haskawa a wannan masana'anta ta Kannywood bisa ƙwazonsu da ƙwarewarsu a duk wani shiri da suka tsinci kansu. Fatan za ku ba mu haɗin kai ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe. Sannan kar ku manta da danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Jarumar ta samu kanta a mataki na 10 ita ce Momee Gombe. Ba abu mamaki ba ne na kasancewar Momee Gombe a cikin wannan jeri bisa ƙwazonta da ƙwarewarta. Jarumar dai an haife ta ne a shekarar 1999 a jihar Gombe, wacce ta yi fina-finai da dama a wannan masana'anta ta Kannywood. A cikinsu akwai Kishin Mata, Asalin Ƙauna, da kuma wani shiri da ta samu kanta wanda a yanzu haka yana tashi, wato Alaƙa, wacce na ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai a cikin wannan shiri. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na tara ita ce Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance jaruma ce da aka haife ta a ƙaramar hukumar Nasarawa daga jihar Kano, wacce ta kasance jaruma mai basira da iya acting a duk wani shiri da aka sata, musamman a wasu shirin fim ɗinta mai suna Ɗakin Amarya da Abbana, wadda ta taka rawar gani sosai a cikin waɗannan fina-finai. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na takwas ita ce Hafsat Idris. Hafsat Idris dai na ɗaya daga cikin kyawawan jarumai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wacce an haife ta ne a shekarar 1984 a jihar Ogun a kudancin ƙasar nan. Jarumar dai ta fara fim ne a shekarar 2015 a cikin shirin fim mai suna Barauniya ta da jarumi Ali Nuhu. Jarumar dai ta kasance ta mallaki masana'antar shirya fina-finai, wato Ranlet Investment Film Industry. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na bakwai ita ce Halima Atete. Halima Atete ta kasance tsohuwar jaruma a masana'antar ta Kannywood, wadda ta shigo masana'antar ne a shekarar 2000, wanda ta yi fina-finai sama da 200, a cikinsu akwai Ɗakin Amarya, Wata Huɗu, Maza da Mata. Wannan jaruma ta kasance har zuwa yanzu ana damawa da ita a masana'antar ta Kannywood. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na shida ita ce Maryam Yahaya. Maryam Yahaya ta kasance jaruma mai ƙarancin shekaru a masana'antar ta Kannywood, wacce an haife ta ne a shekarar 1997 cikin garin Kano, wacce ta yi suna ne a fim ɗinta na farko, wato Mansur. Maryam Yahaya ta kasance jaruma mai basira da ƙwazo a duk wani shirin fim da ta tsinci kanta. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na biyar ita ce Maryam Booth. Maryam Booth ta kasance na ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci ana damawa da su a cikin masana'antar ta Kannywood, wacce an haife ta ne a shekarar 1993, wacce ta kasance 'yar uwa ga jarumi Ramadan Booth, wanda shi ma jarumi ne a masana'antar ta Kannywood. Maryam Booth ta fito a fina-finai da dama, wanda fim ɗinta na farko shine Dijangala. Sai kuma jarumar ta samu kanta a na huɗu ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta kasance jaruma mai basira a masana'antar ta Kano, wacce an haife ta ne a shekarar 1999 a garin Jos. Nafisa Abdullahi ta shiga masana'antar Kannywood ne a shekarar 2010 a wani shirin fim mai suna Sai Wata Rana. Idan aka ajiye fim a gefe, Nafisa Abdullahi ta kasance 'yar kasuwa wacce har ta kai ga ta mallaki kamfaninta mai suna Nahas Brand. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na uku ita ce Fatima Abdullahi Washa, wacce aka fi sani da Fati Washa. Jaruma Fati Washa ta kasance na ɗaya daga cikin kyawawan jarumai a masana'antar ta Kano, wacce take da dubbannin masoya a ƙasar Hausa. Wacce wannan jaruma ta kasance ƙwararriya ce a duk wani shiri da ta tsinci kanta, wacce ta shigo masana'antar Kano ne a shekarar 2010, a lokacin tana da shekaru 17 a duniya. Sai kuma jarumar ta samu kanta a mataki na biyu ita ce Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Aliyu Gabon an haife ta ne a shekarar 1989 a ƙasar Gabon, wacce ta kasance mahaifiyarta 'yar Najeriya ce daga jihar Adamawa. Hadiza Gabon ta fara fitowa ne a fina-finan Kannywood a shekarar 2009 a wani shirin fim mai suna Altabu tare da jarumi Ali Nuhu. Ita ma dai wannan jaruma ta kasance ta taɓa fitowa a shirin fina-finan masana'antar Nollywood a shekarar 2017. Sai kuma jarumar da samu kanta a mataki na ɗaya ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau an haife ta ne a shekarar 1993 a garin Kaduna. Rahama Sadau ta kasance shahararriyar jaruma ce wadda take fitowa a masana'antar fina-finai daban-daban kamar su Kannywood, Nollywood, Bollywood. Rahama Sadau ta kasance na ɗaya daga cikin jarumai da suke jin yaren Hindi, wacce ta kasance ana kiranta da Priyanka Chopra ta masana'antar Kannywood. Duka dai ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na jerin shahararrun jaruman Kannywood mata waɗanda har zuwa yanzu tauraruwarsu ke ci gaba da haskawa. Fatan za ku ba mu haɗin kai ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.